Jama'a, barkanmu da warhaka, assalamu alaikum, ina mana fatan alkhairi. Yaya kuma wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka? To, muna fata Allah ya ƙara mana haƙurin zama a cikinta, ya kawo mana yalwatuwan arziki, kuma ya sa arzikin da muke da shi ya amfane mu baki ɗaya. Mun yi magana akan biro jiya cewa yana ɗaya daga cikin bala'in da muke fuskanta sanadiyyar rubuta approve da ake yi da biro. Duk da na samu waɗansu comment, akwai wani da yake cewa ai a Najeriya yanzu Salinga ba a buƙatan approved kafin a saci kuɗi. To, wannan ɓangare gaskiya ban sani ba, amma wanda na sani shine nake magana a kai. Yauwa. Ana iya rubuta approved kuma wannan approved ɗin ya zama muna masifa ko bala'i. Allah shi kyauta. Yauwa, saboda an yi approving wani abubuwa ne, ko kuma in ce an yi approving ɗin waƴansu abubuwa wanda yake kuma ba lallai ne talaka zai amfane shi ba da makamantansu. In aka ce yanzu an yi approving ɗin biliyoyin kuɗi saboda matasa graduate wanda suka gama karatu, ko kuma a ba kaza, a ba kaza, a ba manoma kaza, a yi kaza, a yi kaza, aka rubuta approved. So now ask yourself, waƴannan kuɗaɗen da aka yi approving, shin an ba manoman? Ko kuma kayan su taki ne, su equipment dai haka ne na noma da makamantansu, irin su tractor da waye waye, duk aka ce an yi approving ma wane kuma a kai masu wane. Shin an kai? Ina fata ka fahimci me nake nufi da kalmar approved. Shi yasa na ce approved ɗin da kake gani ba ƙaramin yanayi ya jefa mu a ciki ba, kuma da biro ake rubuta ko kuma a yi stamping. Another way of writing approved kenan. So akwai wata kuma Maryam Habib, in ban manta sunanta ba. To, na gode ƙwarai da gaske. Yayin da kika ce ke kin ma raina menene nawa, wani kuma a lokacin shi kuma ya fahimce ni kuma ya san inda na dosa. Bahaushe ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Akwai wanda suka ɗan yi min maganganu na cewa anya wannan tana da tarbiyya kenan? Na ce a'a. To ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Iya ina ganin iya yanda aka tarbiyyantar da ita kenan ta yi magana. Kowa da irin lafazin da yake fita a bakin shi. Babu girmamawa, babu, babu, babu. So ra'ayinta ne. Kuma da take cewa dimokuraɗiyya shi ya abun nan, to ai dimokuraɗiyyar ne ya kai ta har ta yi wancan. Ita ma ka ga ita ma indirectly ƴar dimokuraɗiyya ko mene dimokuraɗiyya kenan ita ma. Ya ba ta dama ta faɗi wannan magana ɗin. So ka ga mu ije ta a gefe. So now bari mu je ɓangare guda ɗaya, a waya. Kun ga wannan waya, babu shakka ya taimaka gurin halin da muke ciki a yau. Domin waya ita ma tana da two way. Ko ka yi amfani da ita hanyar da ya dace, ko kuma ka yi amfani da ita hanya mara kyau. You understand? Kamar yadda mace misali za ta fita titi ta je ta tsaya ana ce musu ‘yan good evening. You understand? A yi abin da za a yi a ba su kuɗi. Malamai na addini sun karanta cewa, Allah shi kyauta, wannan kuɗi ba zai albarka ba saboda an same shi ne ta hanyar da bai dace ba. To haka fa kazalika duk wanda ya yaɗa waƴansu abubuwa na baɗala ko na shirme ko na kaza ko na ɓarna ta waya, wanda yake kuma har yana samun kuɗi da wannan ɓangaren, to shi ma fa kuɗin ba zai yi albarka ba. Na biyu kuma ya yaɗa wani abu wanda yake a gurin Allah zunubi ne, kuma ana rubuta ma mutane ainihin zunubi. Akwai abubuwa da dama na marasa kyau wanda yake ana yaɗa shi ta ainihin ɓangaren waya, na cuta ne, 419 kenan, Yahoo da ainihin makamantansu duka, scams haka duk ana yaɗa shi ainihin ta waya. Akwai alkhairai da yawa da suke ta ɓangaren waya, to amma sai dai mafi yawancin hankalinmu ya fi karkata ne ga ainihin sharrinsa, saboda sharrin aka fara nuna mana a waya. Ma'ana an fara cutar mutane ta harkan waya. Shi yasa za ka ga waƴansu suna tsoro su saki jiki ta mu'amala ta harkar neman kuɗi da waya. Akwai matasa 'yan arewa, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda na iya kama sunan shi kusa kusa shine wani Mubaraki da yake TikTok kuma yana YouTube, yana ƙoƙarin nusar da mutane hanyoyi da dama wanda za su iya amfanar da kansu kuma su dogara da kansu. I wish da matasa za su riƙa bibiyan shi, suna ganin hanyoyi da dama wanda wannan Mubaraki ɗin yake kawowa, wanda yake kana zaune a gidanka, za ka iya amfani da wayan nan na hannunka, ba ka tsaya kana chatting kaɗai ba, a'a, za ka iya amfani da wayan nan ka samu ainihin source of living, ma'ana abubuwa da za su riƙa kawo maka kuɗin shiga kana gudanar da rayuwanka na yau da kullum. Wani basis, wani based on daily basis ne, wani kuma sati ne, wani wata, duka dai da ainihin sauransu.
So wayannan matasan suna iyakacin ƙoƙari gurin ganin cewa sun nuna wa mutane cewa wannan wayan wata dama ce da ta zo mana wanda za mu yi amfani da ita mu azurta kanmu, mu samar ma kanmu ayyuka. Kana nan ƙasa, misali Najeriya, za ka iya ma wani aiki da yake can wata duniya wanda ƙila ma ba ku ma taɓa haɗuwa ba, ba ma za ku taɓa haɗuwan ba, sai dai kawai ka yi mishi aiki ya baka ta ɓangaren waya. Now idan muka duba kuma, wannan wayan ta sa mu mun shiga wasu halaye, mun shiga wasu munanan halaye, domin ta nan ne ake yaɗa ainihin tsiya, ta nan ne ake ƙulla duk wasu abubuwa da ake ƙullawa da makamantansu. Wanda ke kuma sakaci irin na gwamnatin ƙasarmu ta Najeriya ya sa ba sa iya mai da hankali, musamman ma a lokacin da aka cuci talaka ko aka yi ma talaka wani abu wanda bai dace ba ta hanyar waya. Misali, yau idan aka ce kidnappers sun sace wani babba ko wani abu, to insha Allahu rabbi ka bada awa 24 za ka ga abun da za a yi gurin ceto wannan bawan Allah. In kuma aka ce maka talaka ne, to sai dai illa masha Allahu rabbi. To a nan za ka iya gane cewa Najeriya muna da duk abin da ake buƙata na duniya, na wayewa, na fasaha, na kaza kaza kaza, daidai gwargwado Allah ya arzuta Najeriya da shi. Idan kana maganar 'yan sanda ne, ni a nawa ne ra'ayina ne wannan, kuma da yake na yi mu'amala da 'yan sanda shekara da shekaru kuma ina cikinsu, na san abubuwa da suke yi. Ni wallahi in ka bani zan iya ce maka a duk duniyan da na sani ni fa babu 'yan sanda ingantattu irin na Najeriya. Wallahi idan ɗan sandan Najeriya ya ce zai maka aiki, wallahi zai yi. Haka kazalika in aka ce maka soja, well trained army, 'yan Najeriya za su zo na gaba gaba a duniya. Da duk wasu agency da kake tunani na security, na tsaro, wallahi 'yan Najeriya muna da su kuma suna da ƙwaƙwalwa. To sai dai kawai abin da za ka yi tambaya nan shine me yasa ba sa yi sai in abin ya faru ga wani babba ne ko wani abun nan. To a nan ne kuma za mu iya cewa ƙila corruption ya shigo ciki, rashawa da cin hanci, wanda yake shi ne ya dagula mana al'amuranmu. Wanda yake kuma rashawa da cin hancin nan, wannan waya da kake gani, wannan waya dai da kake gani, rashawan da ake da cin hancin da ake yi a cikinta, Allah kaɗai ya san iyakacin shi. Bari in dakata a nan. Allah ya kawo mana.